Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu yau ma na ƙara kawo ma Malam Mustapha Yusuf da ke nan Funtuwa a bypass na cikin garin Funtuwa, nan asibitin Ɗan Dutse. Na kawo mishi ziyara domin in ƙara samun wasu bayanai dangane da abin da ya shafi cututtuka da ke damun mutane da kuma shawarwari da ake ba mutane akan abin da ya kamata su yi ko gudun idan abin ya faru ko kuma kafin abin ya afku. Shine yanzu abin da za mu yi magana kan shi yau shine magana akan sikila da ake yawan faɗinta. Shine abin da nake so in ji, yaya take ne, gadon ta ake koko ciwo ne da ake ɗauka kamar sanyi, koko yaya abin yake ita kuma?
To, amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah gafarta malam, kamar wancan karan dai mun ɗan yi maka bayani na cututtuka da ke damun al'umma a taƙaice. Da yake dai baka samu zuwa baya, yanzu kuma ina ga muna shirye-shiryen rufe shagunan mu saboda lokaci Kusan ya ƙure, yamma ta riga.
tashi ba shakka yamma ta yi.
Amma a hakan dai za a ɗan baka a yi abbreviation, a ɗan baka shi a ɗan taƙaice.
a cikin Yawwa.
Sikila ciwo ne wanda yake jini ne. Ko asibiti yanzu in ka lura abubuwan da ke tafiya in za a yi aure, yawanci zaka ji ana cewa a auna jinin wancan, a auna jinin wannan, a gani wani jini ne.
Har awo uku ake yi.
Awo uku ake, wanda suke kira ko kariya ko meye suke kira shi. To shi wannan jini shi suke dubawa. Idan jinin ka ya zo ɗaya da mai shi, kai ma haka yake. To ana samun sikila a turanci. A gargajiyance ko a addinance mu kuma sai mu ce ita dai cuta ce wadda dai har yau Allah in ya ga dama yana iya halitta ɗan adam.
Ba shakka.
Kuma muna kiranta a mu masu magani ko masu bada magunguna muna kiranta shawara. Ita ma zaka ga yawanci duk halin da mai shawara yake ciki, to mai sikila yana da shi.
Ba shakka.
Kana iya ganin mai sikila idanuwan shi sun canza sun koma yellow. To haka shi ma kana iya ganin mai shawara idanuwan shi sun koma yellow.
Ba shakka.
To kuma ya danganta da yanayin magungunan ta da muke da su na Hausa. Akwai maganin ta da muke bada garanti da izinin Allah. In dai za a je a yi amfani da shi yadda muka ce, ba a yi an ba a saba ma yadda muka ce a yi a maganin ba.
Allah sarki.
To in Allah da muna ga za a samu nasara, shi ma muna bada shi a gurgurance kenan na baka.
Gaskiya a gurguje.
A gurguje kenan.
Yawwa.
Saboda ban yamma ta yi kuma yanzu haka ga kwastomomi
Saboda na ga yamma ta yi dan shi da yanzu kaga kuma ga kuma mutane a waje, amma abin da za mu yi, abin da muka manta, lambar WhatsApp.
A kayan mu yi ta ya kamata a taba ko an tace ko suke ko
Yawa, wannan daga waje kenan bayan an fito cikin shagon shi Malam Mustapha Yusuf ɗin da ke nan Comprehensive. Yawa. Yawa, wannan ita ce lambar da za ku iya samun shi a WhatsApp. Ga ta nan, wannan lambar ga ta nan 080 3304 9326. Gani mai neman ƙarin bayani da ta WhatsApp zai iya tuntuɓar wannan lambar domin ya ji wasu bayanai dangane da abin da ke faruwa insha Allahu. To tun da dai a gurguje ne abin, to kamar asman ya take asma ne?
To ita asama ita ma kusan shine muke kiran shi a Hausa kamar satan lumfashi ko kuma wato naƙasin lumfashi ga ɗan adam ko tawaya. Wani abu ne wanda yake fara, wani ya fara mashi daga mura. Wani me za a bashi kuma?
Yau.
Yawwa, shi kusan in ce ma tawayar numfashi abinda muke kiran shi kusan ya samo asali wani daga mura ma. Wani kuma zaka ga shisheka. Wani ƙwalsa. Wani kuma haka Allah ya halitta. Wani kuma sai ya ɗebi shekaru ma sai ta haye mai.
Ba shakka.
Ciwo ne ba na gado ba. Yawwa, ma'ana wanda kowa na iya yi. Ita asama haka take. Wani ma bai santa ba sai shekarun shi ya kama zuwa 20, 10, 30 shikenan. Wani kuma daga lalura ya kwanta rashin lafiya. Sai kaga ya tashi ya ne ita abinda ake nufi da asama kenan. Ciwo ne wanda Allah ke ɗaura ma bawa yadda ya so.
Ba shakka, ba gadon shi ake ba.
Ba gado ake Kuma shi ba ɗaukar shi, ni gaskiya ban taɓa sanin ana ɗaukar shi ba.
Kuma ba ɗaukar shi ake ba.
Tunda ana ɗaukar shi gaskiya akwai 'ya'yan mutanen da na zauna da su tun kafin shekara da dama da suka wuce tsakani.